Mun zauna da mai girma gwamna Amin, Allah ya saka masa da alheri. Kaga daga cikin maganganunsa, maganganu ne ya yi na pleading, kamar na ba da shawarwari, na kuma kira da aji tsoron Allah. To shine kawai matsayar ita gwamnatin Kano. Amma wacce take da abin da za ta yi na ainihi ita ce gwamnatin tarayya. Idan akwai kaya, kowane ɗan kasuwa burin shi in ya kasa ya sayar. Shi sa ake samun competition a harkar kasuwanci. Na kawo kaya kala kaza, kai ka kawo, wancan ya kawo. Saboda haka kowa yana da neman wato baƙi ne su zo su sai kayan. Yayin da na riƙe kayana, kaga kamar ina korar baƙi na ne. Saboda haka dole su je wajen wancan su kuma su sai kaya a hannunsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato alhamdulillah, magana ne akan wato tashe-tashen kayayyakin farashi, musamman kayayyakin masarufi, wanda da yawa daga cikin al'umma suke ta ƙoƙari su ji tartibin abin da yake faruwa. Wasu sukan ba wa 'yan kasuwa laifi, wasu kuma su ba wa kamfanoni, wasu kuma su ba wa gwamnati. So duk mu da muke cikin tsarin abun, mu ya kamata a ji gaskiyar abun daga wajenmu, a ta ina ma gizo yake saƙa.
To ta ina gizon yake saƙar kenan? Mu ma daga nan ɓangaren abin da za mu tambaya kenan.
To a ta ko ina gizon yana saƙa, tunda kowa yana da laifi, tun daga kan gwamnatin tarayya, a gwamnatin Kano, 'yan kasuwa da kuma mu gaba ɗaya a ragowar talakawa. Idan na fara daga mu 'yan ƙanana ƙanana, ragowar talakawa masu 'yan trader, wani lokaci zaka ga ƙarin farashin ma yakan faru ne daga wajensu. Da alal misali, idan suka sayo kaya, 'yan ribar da ya kamata su ci 'yar ƙarama waɗanda za su yi hamdala da ita, to ba sa iya haƙuri da wannan ribar, sai su dinga cin riba da yawa. Alal misali, bari in baka misali da kaman sachets ɗin madara ƙwaya ɗaya. Idan suka sayo katan na sachets ɗin madara suka sai da ita a ₦50, to za su samu ribar naira hurhuɗu ko naira biyar biyar so adadin wannan abun da yake katan ɗin, 200 da wani abu. Amma ba sa iya haƙuri, sai su ci ribar ₦20 da wani abu. To su kuma kamfani suna kallo, manyan 'yan kasuwa suna kallo, waɗannan ₦20 ko 30 ɗin in ka tara adadin su 200 da wani abu, sai ka ga kai ka fi kamfani ma ko ka fi wani babban ɗan kasuwanci riba. To haka kuma kamfani, tunda ba mahaukaci ba ne, yana da waɗanda yake turawa kamar suke mai marketing kenan, marketers, suna ɗauko labari su kai wa kamfanoni. Su kuma sai su ga ya za a yi kai da kawai ka zo ka sai abun ₦10,000, in ka lissafa ka sayar ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ka sai da shi ₦20,000 ko ashirin da ko 25,000, ya za a yi su ƙyale ka ci gaba da yin wannan riba? Saboda haka sai su ƙara. In suka ƙara
Yanzu kana nufin halin da ake ciki na tsadar kayayyakin masarufi ya samo asali ne daga su ƙananan 'yan kasuwa kenan?
Asali daga su ya fara. To amma kaga sai a dinga ɗaukan blame ɗin ana kaiwa gwamnati ko ana kaiwa manyan 'yan kasuwa.
Maganar su tsadar man fetur da tsadar dala duk bata shafi tsadar kayayyakin masarufi.
Eh, ai from the grassroots na baka labari. Tsadar kuma dala yana daga cikin laifin shi gwamnatin, ita gwamnatin tarayya. Tunda in ka haɗa abubuwan kamar guda biyu zuwa uku ne suka haɗa tsadar daga sama, tunda kana so ka ji laifin maganar a su laifin manyan ne. Na farko dai kaga ita tsadar source ɗinta ya fara ne tun daga wani yaƙi da aka yi na Ukraine. A ita ƙasar Ukraine tana ɗaya daga cikin largest ƙasa da take producing abin da ya shafi alkama. Saboda haka ba ma Afirka ba, a wasu ƙasashen Turai ita wannan ƙasar tana feeding ɗinsu da abin da ya shafi alkama. Alkaman nan, kar ka manta, da ita ake taliya, da ita ake macaroni, in fact da ita ake yin fulawa ma. To tun daga wannan yaƙin sai ya zamanto ba sa iya wato noma adadin alkamar da zai isa ya kewaye ƙasashen Afirka har ma da wasu daga cikin ƙasashen Turai. Tun daga nan tsadar ta faru. Dan baka manta ba, mai kuɗin Afirka Aliko Dangote ya taɓa warning, yake cewa matuƙar wannan yaƙin ya escalating, to za a shiga cikin matsala ta yunwa kuma da tsadan kayayyaki. Kuma ga abin da ya faru kenan. Ana cikin wannan tsitsitsi din kuma lokaci guda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ana rantsar da shi ya cire maganar tallafin man fetur. Kuma ka kalli irin tasirin da shi man fetur yake a tattare da 'yan ƙasa Najeriya. Man fetur ɗin yana ₦200 ko 210 ko da 20, lokaci guda aka cilla shi ya tafi kusan 600. So dukkan abubuwa na manpower da talakawan ƙasa za su yi amfani da shi ya ta'allaka ne da man fetur.
So lokaci guda kayayyakin kuma suka yi skyrocketing, suka yi sama, kowa ya fara tsitsitsi da menene da sauransu. Ko manta shi man fetur ɗin yana da alaƙa da man diesel, yana da alaƙa da duk wasu abubuwa da suka shafi mai. Masana'antun nan da diesel suke amfani, wutar lantarkin ba sa isar su, duk da ga tariff, ƙarin kuɗaɗen wutar lantarki da ake ta yi lokaci bayan lokaci. To waɗannan abubuwan su suka dunƙule nan suna kuka masana'antu, ga multiple taxation da gwamnatoci suke cazar su na haraje-haraje. Sannan na biyu ga diesel wanda shi ma ya cilla farashin su ya sama, sannan ga ma'aikata da suke ɗauka. To in ka tattara waɗannan abubuwan, ya zama wajibi su ma kamfanoni su ƙara wa kayayyakin su farashi. So abu na biyu kenan. Abu na uku shine maganan farashin dala ɗin nan. Gwamnatin tarayya ba ta da dala. Ta fito ta faɗa ta ƙarƙashin minista na finance cewa babu dala a ƙasa. Ba ka da abu, ta ya za ka yi ka ƙara mai kuɗi? Dala nan tana ₦770, gwamnati ta mai da shi 900 da wani abu, ta mai da shi 1,000 da wani abu, duk baki da shi. Saboda kaga kaman ka baza hannu ne, waɗanda suke da shi kawai ka ba su dama su yi arziki, alhalin kai baka da shi. Amma alhamdulillahi an fara ɗaukar measures saboda irin abubuwan da suka fara faruwa na tarzoma da sauransu, da tare motoci manya na 'yan kasuwa, da fasa manya-manyan tantuna da ake yanzu a kaman Abuja da sauran wasu jihohi.
Wai maganar da ake yi, su manyan 'yan kasuwannin nan da ma masu kamfanin da suke samar da waɗannan kayayyaki na masarufi sun riƙe matsalar tsadar man fetur da kuma tsadar dala ne a matsayin wata wuƙar ƙugu da suke ƙara wa kayayyaki farashi ba ƙaidi, ko yaushe in suka bushe suka kawai sai su ƙara farashi da sunan cewar fetur ne ya ja ko dala. Ba ka gani a talakawa dai da kuma ƙananan 'yan kasuwa still su ne a ciki, su suke kwana ciki?
To ai na farko dai babu kayan. Idan akwai kaya, kowane ɗan kasuwa burin shi in ya kasa ya sayar. Shi sa ake samun competition a harkar kasuwanci. Na kawo kaya kala kaza, kai ka kawo, wancan ya kawo. Saboda haka kowa yana da neman wato baƙi ne su zo su sai kayan. Yayin da na riƙe kayana, kaga kamar ina korar baƙi na ne. Saboda haka dole su je wajen wancan, su kuma su sai kaya a hannunsa. Shi kuma wancan in ya ƙara farashi, to dole ɗan kasuwa yana da dama ya shigo, ko kuma baƙo wanda zai sai kaya ya shigo ya lalubi kaya mai sauƙi. So babu ƙwarewa ko gwanancewa ga ɗan kasuwa da zai riƙe kaya ko kuma ya ƙara wa kayan shi kuɗi. Babu kayan ne. Yanzu sai ga ka sa oda na kaya a kamfani, mota ɗaya, mota biyu, mota uku, amma sai a dinga baka kayan da katan 100, katan 200, katan 300. Kuma akwai lokacin da su kansu kamfanoni za su yi ma waya su ce ma kar ka sai da kayanka. Kuɗinka ne fa, kai ka sai kayan, kai ka san irin ribar da zaka ci, amma sai a ce kada ka sayar saboda sun yi wa kaya ƙari. Duk da ana bijire musu, in ka ce ka riƙe, wancan ya riƙe, shi ma wancan ya riƙe, to a ina kuma za a samu a sai kayan? Musamman mu in ka duba kasuwar mu ta Singa, kasuwa ce ta kayayyakin masarufi, kasuwa ce ta kullum abubuwan da ake amfani da shi yau da gobe. Kana riƙe wani abu ɓangare ɗaya, to ka jefa mutane cikin bala'i. Kuma ba a Kano kaɗai ba, in fact a arewacin Najeriya yanzu mun yi proceeding ma mun wuce arewacin Najeriya, kusan West Africa irin su Niger, Togo, Ghana, Benin da sauransu suna shigowa Najeriya, kuma particularly Kano, a nan suke sayan kayayyakinsu. Saboda haka ba ka da wani hurumi ko dama da za ka iya wato riƙe kaya. Laifinmu guda ɗaya, in ka ce 'yan kasuwar suna da laifi, to akwai laifin ƙwaya ɗaya. Laifin shine idan mutum ya ga shi kaɗai ne yake da kaya, kuma ga demand ɗin ya zama high, ya yi sama, to sai ya canza wa kayan shi farashi. Yana sai da kaya ₦10,000, sai ya mai da shi 11 ko 12. Saboda idan bai canza ba, san ɗan kasuwa zai zo ya kwashe kayan a gabansa, shi kuma ya je sa a gabansa ya sayar. Kai ya raba ka da kayan, shi kuma ya je yana cin muguwar riba da asalin wannan kayan. So wannan abubuwan da suke faruwa kenan.
Alaƙar rufe bodojin arewacin Najeriya da tsadar farashin kayayyaki, musamman a arewa?
To an ka ce rufe bododin Najeriya, ya ga policy ne na gwamnatin baya, gwamnatin shugaba a tsohon shugaba Janar Muhammadu Buhari. Policinsa ne na a datse bodoji, sannan kuma manomanmu na shinkafa na cikin gida a ba su tallafi su noma shinkafa. To amma daga ƙarshe kaga ai wannan policyn bai yi aiki ba. Abin da aka yi niyya shine a noma shinkafar da za a sai da ita ƙasa ƙasa da yanda wato ake shigo da ita waccan shinkafar ta waje. To.
Amma daga ƙarshe, tunda akwai kamar zan iya cewa ƙoƙarin cin muguwar riba da kuma haɗama da su waɗannan kamfanonin, ai kaga daga ƙarshe kusan yanzu shinkafar gida ɗin da ta waje bambancin su ƙalilan ne, baya wuce ₦5,000 ko 10,000. Kaga policyn bai yi amfani ba. To matsalar gwamnati shine idan ta yi introducing policy ta ga bai yi amfani ba, sai ta dawo ta sake dubawa, sai ta ga to tunda ta ƙirƙiri wancan abun bai yi amfani ba, me ya kuma mahanga na gaba da ya kamata ta bijiro da shi don su ta sassauta wa al'umma? Kuma da za ta yi haka, tunda akwai kayayyakin nan jibge a bodojin nan, in za a buɗe ko da na wata ɗaya ne a shigo da su, to na mai tabbatar ma kamfanoninmu na gida za su shiga taitayinsu, za su gyara saboda waɗancan kayayyakin da aka ba da dama aka shigo da su. Kuma kayanmu na gida shi ma zai yi sauƙi, dan dai a gudu tare a tsira tare.
To a matakin shugabancin kasuwar ko ta Singa, me ke tafiya wurin ganin an ga yadda za a sassauta wa talakawa da ma ƙananan 'yan kasuwa wannan hali da ake ciki?
To na farko dai wasu suna ta blaming ɗin gwamnatin Kano. Kuma magana ta Allah, gwamnatin Kano ba ta da wani ruwa ko tsaki da za ta iya takawa wannan. In fact, abubuwan da shi a Muhuyi ya yi kwanaki ma kusan kaman ƙara jagula abun yayi. Idan ba ka da abu, babu yadda za ka yi ka hana abu. Kawai dai an fito an tsawatar kuma an yi nasiha, an ce idan akwai masu ɓoye kaya ya kamata su ji tsoron Allah su daina. Amma main blame ɗin gaskiya shine ita ce gwamnatin tarayya. Ita ce take da wuƙa, ita ce take da nama, ita ce take da custom, ita ce take da team, economic team wanda za su zauna, team na tattalin arziki, su ga yadda ya kamata su baje komai a fefe kuma su ɗora komai akan ƙa'ida. Da saboda haka ita gwamnatin Kano kawai abin da ya kamata ta yi shine shawarwari, ta ba wa 'yan kasuwa shawarwari, sannan kuma ta haɗa su da malamai su gaya mata Allah. Kwanakin baya mun yi fira da mai girma gwamna, mun zauna da mai girma gwamna Amin, Allah ya saka masa da alheri. Kaga daga cikin maganganunsa, maganganu ne ya yi na pleading, kamar na ba da shawarwari na kuma kira da a ji tsoron Allah. To shine kawai matsayar ita gwamnatin Kano. Amma wacce take da abin da za ta yi na ainihi ita ce gwamnatin tarayya. In baka manta ba, ga samun saɓani tsakanin Niger bayan an yi juyin mulki da kuma ita ECOWAS, a ranar da aka sa sanction na ita Niger, a ranar shugaban hukumar custom ya je bodojinmu da muke da su, Laila da waye da sauransu. To kaga ashe tana da rawa da za ta iya takawa wajen ganin an shigo ko an ƙi shigowa, wajen ganin ta yi stabilizing price ko kuma ta bar price ya ci gaba da skyrocketing inda mutane za su yi ta shan wahala.
To daga ƙarshe, menene saƙon da za ka rufe al'ummar jihar Kano da shi da ma 'yan kasuwar ku ta Singa?
Well, daga ƙarshe shine muna kira ga 'yan kasuwanmu na Singa su ci gaba da bawa wannan shugabanci goyon baya na Amata ƙarƙashin shugabancin Alhaji Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske. Akwai ayyuka da yawa da aka bijiro da su na ƙoƙarin gyaran ita kanta kasuwar tamu ta Singa ta zama kasuwa 'yar birni. Daga na biyu kuma shine a ci gaba da bamu haɗin kai don ga ayyuka nan an bijiro da su na tsaftace ita kanta kasuwar, na share-share, na gine-gine, duk wasu abubuwa da za a kawo Singa ci gaba, kamar yadda muke gani a kasuwannin kudu irin su Bodija, irin su Mile 12, irin su Computer Village da wasu manya-manyan kasuwanni a kudancin Najeriya. To ma haka muke so kasuwanninmu na Kano, particularly kasuwar Singa, ta zamanto ita ma kanta ta ƙera sa'a. Muna godiya ga duk waɗanda suke ba mu goyon baya, da ita kanta gwamnati a ƙarƙashin shi mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, muna goyon baya kuma muna godiya da irin wato shawarwari da yake ba mu a ko da yaushe na ganin an yi co-opting matasa a cikin harkokin mulki, an shigo da su, an bijiro da tsare-tsare sababbi waɗanda za su kai Kano ga tudun mun tsira da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.